Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan channel Tabaraki Herbal Medicine Center. To ‘yan uwa, ga wata fa'ida wacce za mu kawo muku ita. Wannan fa'ida ce ta ɓangaren wanda yake so idan yana kasuwancinsa ya samu haɓaka arziki da kuma ɗaukaka, sannan kuma ka samu tsari daga sharrin maƙiya masu jifa a bisa harkoki. Ka san idan mutum yana sana'a, wani yakan iya samun maƙiya a cikin harkokinsa. To ‘yan uwa, wannan fa'ida da za mu yi muku bayaninta, ku aiwatar da ita, za ku samu biyan buƙata insha Allahu. Yadda ake yi shi ne, a kullum ana so kullum bayan sallar asuba ake fara wannan aikin. Za ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 170 bayan sallar asuba. To sai kuma bayan sallar azahar, shi kuma nan ma za ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 170. Sai kuma la'asar, bayan sallar la'asar kenan, za ka karanta Ayatul Kursiyu ita ma 170. Sai ka bari sai bayan sallar magariba, sai ka karanta 170. Sai ka bari kuma sai bayan sallar isha, sannan sai ka karanta 170. To idan ka karanta Ayatul Kursiyu 170 bayan sallar isha, to wannan aiki shine ake ɗaukarsa tsawon sati guda ana yi. Insha Allahu za ka ga canji a harkokinka kuma za ka ga buɗi. Ga wanda suke neman magungunanmu ko wani ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar mu a lambar mu ta WhatsApp. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.